Solo salasa yau shine na ƙosa, na kunna na jesa sauti akai biyawa. Usulu salasa yau shine na ƙosa, na kunna na jesa sauti akai biyawa. Abu Yasir ta zo da saƙo ku zanzo da littafai a sauti ku zo ku bincika. Abu Yasir ta zo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi masu kallon mu da masu sauraron mu, musamman waɗanda suke bibiyar mu a cikin wannan makaranta tamu ta Abu Yasir Institute, ina mana sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa tare da ku a wannan lokaci inda muke kawo muku darussa daga cikin littafi na Al'usulu Thalatha, wanda idan ba a manta ba, a darasin da ya gabata mun kwana akan al'asulul awwal, ƙarshensa kenan, wadda kuma a yau insha Allahu ta'ala za mu tashi asali na biyu, shine al'asulu thani daga cikin al'usulu thalatha da muke magana a kansa. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ikon karanta daidai da kuma fahimtar darasin daidai da kuma yin amfani da dukkanin abin da za mu ji. A ƙarshe muna fatan alkhairi ga dukkanin jagorori na wannan makaranta ta Abu Yasir da dukkanin waɗanda suke ba da gudunmawa. Allah saka musu da alkhairi, tare da shi jagora a Sheikh Muhammad Bashir Harun. Ubangiji Allah ta'ala ya sanya wato ladansu a cikin mizani na kyawawan ayyuka. Allah ya ba mu ikon kuma ɗabbaka dukkanin abin da za mu ji. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga wato cikin karatun kai tsaye.
Institute Abu Yasir, makaranta ta yaɗa ilmi gun kowa.
Institute Abu Yasir, makaranta ta yaɗa ilimi gun kowa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Al-aslu thani ma'rifatu dinil Islam bil adilla. Tushe na biyu, sanin addinin musulunci ta hanyar dalilai. Wa huwa al-istislamu lillahi bit-tauhidi wal inqiyadu lahu bit-ta'ati wal bara'atu min ash-shirki wa ahlihi, wa huwa thalathu maratiba: al-islamu wal imanu wal ihsan. Musulunci shine sallamawa ga Allah da kaɗaitawa, da miƙa wuya gare shi da biyayya, da kuɓuta daga shirka da dangoginta. Shi kuma musulunci yana da matakai guda uku ne. Na ɗaya, musulunci. Na biyu, imani. Na uku, kyautatawa. Wa kullu martabatin laha arkan, kuma kowanne mataki yana da rukunai. Almartabatul ula al-islam. Fa arkanul islami khamsatun: shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, wa iqamu salati, wa ita'u zakati, wa sawmu ramadana, wa hajju baitillahi al-haram. Mataki na farko, musulunci. Rukunan musulunci kuma guda biyar ne. Na ɗaya, shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, Annabi Muhammadu kuma manzon Allah ne. Na biyu, da tsayar da sallah. Na uku, da bayar da zakka. Na huɗu, da azumin watan Ramadan. Na biyar, da hajji a ɗakin Allah mai alfarma. Fadalilu shahadati ƙauluhu ta'ala: Bismillahir Rahmanir Rahim. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط.
لا إله إلا هو العزيز الحكيم. Dalili akan kalmar shahada, faɗin Allah Maɗaukakin Sarki, Allah ya shaida cewa babu abin bautawa da gaskiya sai shi, haka mala'iku ma da ma'abota ilimi, tsayayye ne da adalci, babu abin bautawa da gaskiya sai shi, mabuwayi mai hikima. Wa ma'anaha la ma'buda bi haqqin illa Allah, wa la ilaha nafiyan jami'a ma yu'badu min dunillah, wa illa Allah musbitan al'ibadata lillahi wahdahu la sharika lahu fi ibadatihi, kama annahu laysa lahu sharikun fi mulkihi. Ma'anar kalmar shahada kuwa shine babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Faɗin la ilaha ya kore duk wani abu da ake bautawa wanda ba Allah ba. Shi kuma faɗin illallahu ya tabbatar da ibada ga Allah shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya a bautarsa, kamar yadda ba shi da abokin tarayya a mulkinsa. Wa tafsiruha alladhi yuwaddihuha qawluhu ta'ala, Bismillahir Rahmanir Rahim. وإذ قال إبراهيم لأبيه وقومه إنني براء مما تعبدون إلا الذي فطرني فإنه سيهدين وجعلها كلمة باقية في عقبه لعلهم يرجعون. Fassarar kalmar shahada wadda za ta ƙara fito da ita, ita ce faɗin Allah Maɗaukakin Sarki, kuma ka tuna lokacin da Annabi Ibrahim ya ce da babansa da mutanensa, lallai ni ba ruwana da abin da kuke bautawa, sai dai wanda ya halicce ni, to lallai shi ne zai shirye ni. Ya kuma sanya ta, ita kalmar tauhidi ta zama kalma ce mai wanzuwa a cikin zuri'arsa, don mutanen Makka su komo kan hanya. Wa ƙauluhu ta'ala, Bismillahir Rahmanir Rahim. قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون. Da faɗin Allah Maɗaukakin Sarki, ka ce, ya ku ma'abota littafi, ku taho ga wata kalma mai daidaitawa tsakaninmu da ku, cewa kar mu bauta wa kowa sai Allah, kuma kar mu haɗa shi da wani, kuma kada wani sashi a cikinmu ya riƙi wani sashi a matsayin abin bauta ba Allah ba. Idan kuwa sun ba da baya, to ku ce, ku shaida cewa lallai mu musulmai ne. Wa dalilu shahadati anna Muhammadan Rasulullah qawluhu ta'ala: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. Dalili akan shaidawa Annabi Muhammadu manzon Allah ne shine faɗin Allah Maɗaukakin Sarki, haƙiƙa manzo ya zo muku daga jinsinku, abin da zai wahalar da ku yana damunsa, mai kwaɗayin alheri ne gare ku, Mai tausayawa kuma mai jin ƙai ga muminai. Wa ma'ana shahadati anna Muhammadar Rasulullah طاعته فيما أمر وتصديقه فيما أخبر واجتناب ما نهى عنه وزجر وألا يعبد الله إلا بما شرع. Ma'anar shaidawa cewa Annabi Muhammad manzon Allah ne shine yi masa biyayya cikin abin da ya yi umarni da kuma gaskata shi cikin abin da ya ba da labari da nisantar abin da ya yi hani game da shi kuma ya tsawatar. Sannan ba za a bauta wa Allah ba sai da abin da ya shar'anta. Wa dalilu salati wa zakati wa tafsiru tauhidi qawluhu ta'ala: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. Dalili akan sallah da zakka da fassarar tauhidi shine faɗin Allah Maɗaukakin Sarki: Ba a kuma umarce su ba sai don su bauta wa Allah suna masu tsarkake addini a gare shi, suna masu kauce wa ɓarna, suna kuma tsayar da sallah, kuma suna ba da zakka, wannan kuwa shi ne addinin miƙaƙƙiyar hanya. Wa dalilu siyami ƙauluhu ta'ala: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Dalili akan azumi kuma faɗin Allah Maɗaukakin Sarki: Ya ku waɗanda suka yi imani, an wajabta muku azumi kamar yadda aka wajabta wa waɗanda suke gabaninku, wala'alla ko kwa samu taƙawa. Wa dalilul hajji ƙauluhu ta'ala: ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. Dalili akan aikin hajji shine faɗin Allah Maɗaukakin Sarki: Kuma lallai Allah ya wajabta wa mutane ziyarar wannan ɗakin ga wanda ya sami iko, wanda kuwa ya kafirce, to lallai Allah mawadaci ne ga barin talikai.
Institute Abu Yasir da salon zamani take aiki.
Lallai.
Sautuka da hoto mai motsi zaka gamsu har ɗaki.
Lallai.
Duniya gaba ɗai Afirka, US da Saudi har Toki.
Lallai.
Germany da Rasha da China, Jamus gami da Indiya ba makawa.
Institute Abu Yasir makaranta ta yada ilimi gun kowa.
Duka masu
Daga wannan gaɓar za mu fahimci abubuwa kamar haka. Na ɗaya, Musulunci shi ne miƙa al'amari gaba ɗaya ga Allah Maɗaukakin Sarki shi kaɗai. Haka na nufin, bawa ba shi da wani zaɓi sai abin da Allah ya tsara masa, ba shi da wani aiki sai aikin da Allah ya sa shi, babu mai sa shi ko ya hana shi sai Allah Maɗaukakin Sarki. Na biyu, bayan musulmi ya yarda cewa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, to dole ne ya yarda cewa Annabi Muhammad bawan Allah ne kuma manzansa ne. Idan mutum ya yarda da Allah amma bai yarda da Annabi Muhammad ba, to wannan ba musulmi ba ne. Na uku, dole ne musulmi sai ya yarda da rukunan musulunci guda biyar ɗin nan duka. Idan mutum bai yarda da wani rukuni ba, to musuluncinsa ba ingantacce ba ne. Kamar a samu mutum baya sallah, ko baya azumi, ko baya zakka, saboda bai yarda da su ba, to wannan ba musulmi ba ne. Alhamdulillah, A nan muka kawo ƙarshen wannan darasi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu da yin aiki da dukkanin abin da muka ji. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Akai biyawa. Abu Yasir ta zo da saƙo, ku zanzo da littafai a sauti, ku zo ku bincika. Abu Yasir ta zo da saƙo, ku zazzo, littattafai daban-daban a sauti, zo ku ga. Usulu Salasa yau shine na ƙosa, na kunna na jisa sauti aka yi biyawa. Usulu Salasa yau shine na ƙosa, na kunna na jisa sauti aka yi biyawa.